Fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun yayar Halima ta fito ta yi kaca-kaca da masu yaɗa bidiyon tsiraicin Halima. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce aka saki wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. To amma tun da aka sake shi jama'a suka fito suna ta cece-kuce. Sai dai wannan karon yarta ta fito ta nuna cewar wannan bidiyo da ya fita lalle ƙaddaranta ne ya zo a haka, inda kuma ƙuru-ƙuru ta fito ta goyi bayanta. Sai dai kuma a ɗayan ɓangaren ita ƙawar wannan budurwa, ita ma ta fito ta kama sunan wani wanda ake kira da Jiniyo, inda ta ce lallai yana daga cikin wanda suka yaɗa wannan faifan bidiyo ya yaɗu a kafafen sada zumunta. Kuma sannan ya fito ƙuru-ƙuru ya faɗi wata kalma, inda ya ce lallai ita wannan Halima ganganci ta yi, kuma wannan abun ta yi da gangan ne, don haka ba wani abun damuwa ne ba. Inda kuma ita ƙawarta ta ɗauki alwashin cewar yadda za su yi su samo bidiyon tsiraicin wannan bawan Allahn da ya zo ya irin wannan maganganu, to lalle sai sun nemo shi sun yaɗa shi a kafafen sada zumunta. To sai dai yanzu ita wannan budurwa da ta fito ta irin wannan kalamai, ba a san wace irin hanya ne za ta bi ba ta samo irin wannan faifan bidiyo. Domin ni na san babu ta yadda za a yi lalle a samo wannan faifan bidiyon nashi, in dai ba shi ne yake neman 'yan matan TikTok ɗin ba. Ko da wani lokaci abin da zai baka haushi shine shi irin wannan abu, ita kanta yanzu wadda ta fito ta saki wannan faifan bidiyo, in dai ba guri ya riga ya ƙure mata ba, da matuƙar wahala ta iya fitowa ƙuru-ƙuru ta ce wane ne. Duk da dai a cikin faifan bidiyon an ci ta kama sunan wani wanda ake kira da Dadi, to amma shi Dadi suna ne wanda za a iya kiran kowa da shi, ba za a iya tabbatar da shin wani Dadi ne ba. Dole sai ta fito ta ma mutane bayani, wanda kuma ta fito ta bayani yin hakan lalle yana da matuƙar wahala. Shi dai wannan abun kunya ta riga ta tafka shi, tunda yadda ta saba yin abunta cikin sirri ba tare da wani ya sani ba. To idan da a ce lalle shi ma wanda aka yi wannan abu da shi an bashi a sirri lalle ba tare da kowa ya sani ba, to kaga da shi kenan magana ta wuce. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya irin haka ya so ya kasantu da wata jarumar 'yar wasan Hausa, ita da saurayinta, wanda kuma a ƙarshe rikici ya zo ya ɓalle, wanda ake kira da Kabiru Legas. A wannan lokaci ma har ya fusata tun daga Legas ya sa 'yan sanda suka zo a jirgin sama, inda aka zo har jihar Kano aka kama Khadija Mai Numfashi, wanda kuma a wannan lokaci lalle aka tafi da ita Legas, wanda kuma shi da ya so ya kama ta ne ya kulle ta ya manta da ita, yana ganin cewar kamar bata da gata shi a tunanin da yake. To ko da wani lokaci bai kamata a ce lalle wannan budurwarka ce ba, ko da baka taɓa wani mu'amala da iskanci da ita ba, to amma kuma wani abu ya haɗa ku, ka nuna cewar kai za ka nuna wani ƙarfin iko a kai, to wannan ƙarfin iko ne na banza wanda ba zai taɓa tasiri ba. Sai dai kawai dama in za ka san lalle wani abu ya haɗa ku tsakaninka da ita, to lalle kar ka sake ka shiga al'amuranta. Amma babu yadda za a yi lalle ka shiga al'amuranta sannan kuma a ɗan samu wani saɓani, ka nuna cewa lalle kai za ka yi rashin mutunci, wanda kuma ni na tabbatar ba za a zama zira ma ido lalle a ƙyale ka ba. Don dama shi ne amfanin hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam. Ko da wani lokaci duk wanda yake ƙoƙarin zai zalunci, to su kuma in Allah ya so da duk girmansa za su yi ƙoƙarin su dakatar da shi, ko da ko ya kai girman gwamna a ƙasa, kuma ko da ya kai girman shugaban ƙasa, in dai zalunci zai yi lalle za su yi ƙoƙarin su dakatar da shi. In kuma bai dakata ba, dan yana ganin cewa yana da wani girman mulki, to za su bari lalle har sai ya sauka a mulki. In kuma ya sauka a mulki, a ƙarshe sai a duka ci gaba da gwabza shari'a, tunda dama ko da wani lokaci abin da yake tunanin ƙila sa zai wannan zaluncin dama mulki ne, to yanzu kuma ya ƙare babu shi. Idan ba ku manta ba, irin wannan faɗan gaskiya da ko da wani lokaci akan fito a gaya ma gwamnoni sannan kuma a gaya ma talakawa. Akwai wata da ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai, inda ta fito a watannin baya ta fito ta nuna cewa lalle yankin da take na yankin Sokoto, wannan yanki babu tsaro. Kuna gani sanadiyar wannan sharar ta fito ta ba gwamnati a wannan lokaci, kuna ganin su ya ja sai da aka kama ta, wanda kuma a ƙarshe Hamdiya Sidi Sharifai aka tsare ta, wanda da ƙyar ne hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam lalle suka samu suka yi belinta, wanda ni na tabbatar ba dan su ba da tuni wannan yarinya tana nan tana tsare. Abin da zai baka haushi, ga shi da abin da ta fito ta faɗa ba wai ƙarya ne ta yi ba ko shari'a ko ƙage, duk abin da ta fito ta faɗa lalle abin da na gaskiya, wanda kuma lalle yana faruwa ba yau ba har goben Allah ya kai muna raye, lalle za ka ga wannan abin ya ci gaba da faruwa. To amma kuma dan ta fito ta faɗa sai abin kuma ya zama babban laifi, wanda kuma ita kanta yanzu wannan yarinya da aka zo ana rikici cewar Lallai ta je ta yi wannan harka wacce yake ba daidai ba, sannan kuma an saki faifan bidiyon ta. Ba sharri ne aka yi ma wannan yarinya ba, ba kuma ƙage ne aka yi ma wannan yarinya ba. Lallai abun nan ta riga ta aikata ne, dalilin da yasa kenan aka fito aka yaɗa wannan faifan bidiyo. To sai dai ko da wani lokaci abin da muke faɗa shine lallai in tana ganin cewar wannan abin da aka yi mata ba daidai ne ba, to kawai ina ganin ta guji yin irin wannan bidiyon, shine abin da ya fi kamata. Sannan kuma masu cewa lallai wannan bawan Allah yanzu a kai shi kotu, duk da ma dai wasu ba da labarin cewa lallai tuni an riga an kama shi. To ka kaddara in an kai shi kotu yanzu, wannan yarinya kuna gani za ta iya zuwa gaban alkali ta miƙe ta ce lallai da ita ne aka yi wannan iskancin a cikin idon jama'a? Ni ina ganin idan ta zo ta haka, shi ma nan ta ƙara tona ma kanta asiri. Kuma su daga nan wani lokaci ma ana fita daga kotun, wasu kuma za su fara karɓar lambar wayanta, inda kuma a ƙarshe za a je a ci gaba da iskanci da ita. Wanda kuma idan har bata je kotu ta ba da shaida ba, to ko da an ce wani ya je ba da shaida, kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin shi shaida irin wannan abu abu ne mai matuƙar wahala. Tunda kuma na tabbatar ka kaddara yanzu ko da an kashe wajen alƙali, to wajen wanda ba da wannan shaida lalle kaga mutane za a nemo lalle su zo su ba da shaida lokacin da suka ga ana wannan abu. To wanda kuma kaga ba da shaida irin wannan abu ne mai matuƙar wahala, tunda kun san yadda yake kasancewa ko da wani lokaci, ba wai aikin laifi ne wahala ba, a'a, in an kama mai laifin shi kanshi, in ka je kotu dole fa alƙali ba zai karɓi wannan abun 100% ba, sai ka kawo shaida. Wanda kuma a ƙarshe lallai idan ka rasa shaida, to lallai shi fa alƙali duk irin laifin da ake zargin mutum yayi, to take yanke zai sake shi ya tafi sa. Zai daidai kun ga ita yanzu wannan ba ƙaramar yarinya ne ba, domin inda ƙaramar yarinya ne, ko da ya amsa cewar ba shi ne ya mata wannan aika aika ba, kaga likitoci su ne za su auna su ba da shaida. Wanda kuma yanzu a ƙarshe ita yanzu ba za ta bari a yi mata irin wannan awo ba, tunda ta san cewa lallai ba ta da gaskiya, kuma wannan abun ta san aikinta ne. Kuma tunda mutane da dama sun fito sun ba da shaida cewa irin wannan bidiyoyi lallai an gansu da dama wanda ta yi su da wannan bawan Allah, wanda kuma ƙarshe ban da shi ma inda za a tsauta bincike lallai za a iya ƙara ganin wasu. To wanda mutane abin da ya fi kamata shine lallai wannan magana a fara ita, kowa ya shiru da bakinsa kawai a fita wannan al'amari. In kuma aka ce lallai ba za a yi shiru da wannan magana ba, za a ci gaba da zakule zakule, to kaga shikenan, kaga dole ne in an je kotu a kawo shaida. Wanda kuma a ƙarshe in ba a kawo shaida ba, reshen ya iya juyawa da mujiya, wanda kuma a ƙarshe shi sai ce an mai sharri, wanda kuma shi sai shigar da sabo ƙara, wanda kuma shi a ƙarshe in ya shigar da sabo ƙara, kaga zai iya samun nasara akan wannan yarinya. To amma ko da lokaci shine babban hikima shine lalle duk wanda ya san yana aikata wani abun da ba daidai ba, to kawai shine ya bari. Kamar yadda kaga asirin wannan yarinyar ya tonu, bata niyya ba, bata taɓa tunanin lalle asirin sa ya tonu ba. Haka duk wani mai laifi in yana aikatawa, haka asirin sa zai tonu, ko ba tare da ya san cewar asirin sa ya tonu ba, ba kuma da tunanin cewar fa in asirinsa ya tonu ga abin da zai iya biyowa baya ba, domin sai dai abin da kawai ka gani. Tunda ita kanta yanzu wannan yarinya da aka ce yanzu wannan faifan bidiyo ya riga ya fita, Allah kaɗai ya san iya jama'an da za su gansu, kaga da wanda suka santa da wanda ma ba su santa ba. Sanadiyar wannan faifan bidiyo lalle da za a tura musu sanadiyar haka, kuma su riga sun santa. Dole kuma yanzu in tana son ta yawo a cikin al'umma, dole fa sai dai ta dinga yawo da liƙafi duk inda za ta shiga. Amma inda za ta fito da fuskanta, tana fitowa za a ce ai lalle ga wancan can, kuma kowa san magana za a faɗa kanta lalle ba magana ne mai kyau ba. Ka duba ka gani yan wasan Hausa wanda ko da wani lokaci kana ganin suna abubuwan su ne wanda ya dace akan tsari, amma za ka ga duk inda suka nufa da sun fito za ka ji ana cewa lalle ga wancan can, ga wancan can wanda ta fito a fim kaza. To barantana kuma ta wannan fim din nata wanda aka gani lalle ba fim ne wanda ya dace ba, wanda kuma duk duniya irin wannan fim din nata lalle ba wanda ya yarda da shi, sai dai wanda suke arna, lalle su suna iya yin sa saboda su ba su da matsala in sun yi a gurin su ba abin kunya ne ba. Amma mu musulmai ko da kyauran kiristoci lalle duk sun yarda irin wannan abu lalle ba abu ne mai kyau ba. Kuma duk wanda yake son lalle ya gawa da duniya lafiya, ni ina ganin ba zai dai irin wannan aikin ba. Kuma abin da zai baka haushi, ai ana irin wannan aikin da dama, amma kuma a ɓoye ne ake yin sa. To amma wannan abin da yasa ya fito ba mutane mamaki, sannan kuma tara hankalin jama'a ganin da abin nan da aka yi shi kuma aka zo aka ɗauka, wanda kuma inda ba ɗauki wannan faifan bidiyo ba, babu wanda ya san cewar lalle wannan yaren za ta iya kashe wannan abubuwa. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga duk wani bidiyo da za ta yi lalle takan sa hijabi ne, kuma ko muguwar rawa ba ta fitowa tana takawa kamar yadda sauran jaruman TikTok suke takawa. To amma kuma kwatsam ne sai aka ga wannan faifan bidiyo. Sai dai idan ba ku manta ba, akwai wata yarinya ita ma wadda an san cewa duk wani faifan bidiyo da za ta saki, ta sakin wannan faifan bidiyo da hijabi ne, amma kuma daga baya sai aka ga Soja Boy ya ɗauke ta a cikin waƙarsa, inda kuma lalle aka ga suna rairaye, wanda a wannan lokaci aka ta sa wasu kaya wanda ba su dace ba, wanda a wannan lokaci ita ma wannan jarumar TikTok jama'a da dama suka fito suka dinga magana akan ta, wanda ana hange cewar lalle ba ta iya wannan abubuwan da aka ga tana tare da Soja Boy ba. To sai dai dama ko da wani lokaci kamar yadda Hausawa suke dama an ce sanin gaskiyar mutum sai Allah, kuma kamar yadda ake cewa kai dai ka ga mutum, to wannan magana gaskiya ne.
Ba za ka iya taɓa sanin cewa wannan mutumin kirki ne ba a ko ba mutumin kirki ne ba, sai lallai sai irin haka in ta taso, wanda abu ne wanda ba taɓa tunanin lalle ita kanta wannan yarinyar da aka ta aikata irin shi ba. To amma kuma gashi a ƙarshe lalle an zo an same ta aikata irin sa. Don Allah don Annabi, idan yau da farkon zuwan kuma tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina yi kuwa da kuwa fatan alkhairi. Zan yi magana ne akan wannan abun da suke faruwa yanzu a media daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, na kusan kanwar mu da abu ya faru da ita. Babu wani dan adam wanda kaddara ba ta iya fadawa da shi ba. Kuma duk wanda ya ga bidiyon nan ya san shi wannan saurayi shine munafiki, shine annamimi, shine tsinanne, shine wulakantacce da ya mata bidiyo. Kuma an kalla, babu ta inda za ku ce bidiyo aka yi, domin ba da waya aka yi ba, kyamara ce a jikinsa. Saboda irin abin da ke faruwa kamar akwai kyamara mai kaman botir ɗin riga, akwai kyamara mai kaman biro, akwai kyamara wadda aka sa ta a kunne kaman ɗan kunne, iri iri ne wanda kowanne a ciki za a iya maka bidiyo. Me yasa shi fuskar sa bata fito ba? Ai in dai a ce bidiyo ne aka yi, dole dole ya fuskar sai ta fito. To amma abin da ni yake ban mamaki, a jajanta mata muke ko kuma ƙara fallasa abin da ya faru ke? Ka kuma ta fi aurenta ne zo. Duk wanda ya hana uwar wani bacci, wallahi tashi uwan ma ba za ta yi bacci ba. In kana tunani ka hana ta aure ne, zan dace aure ne kai mata wannan abin, billahi azima Allah ba zai taba barin ka ba, sai Allah ya saka mata akan abin da kai mata. Kuma ku mutane da zai zamanto ku yi ta posting, kuna ta share din bidiyon nan, kuna ta yin abubuwa na bidiyon nan, ai ba taimakon ta kuke ba, kuma kuna magana akan ta. Me amfani ku dinga ɗauko bidiyon kuma kuna kamewa kuna magana akan sa? In za ku sai ku ɗauko bidiyon da inda ba tsaraicin nata ya fito ba, amma sai ku ɗauko ta inda abubuwan da take ya fito kuna kamewa, wai kuma kuna magana kuskure waye waye waye, kuma ba ku adalci. Ya kamata idan bala'i ya faɗa kan wani naka, a mazauninmu na musulmai, to mu taya jajanta masa akai. Wannan ai ba abin farin ciki ba ne, wallahi ba abin yaɗawa ba ne. Ina roƙon Allah kada Allah ya bani ikon da zan tozarta yar uwata ko zan tozarta dan uwana don son abin duniya. Kada Allah ya ban wannan iko. Ke kuma ki yi haƙuri, ta ki kaddara ta zo miki aka, Allah zai kawo miki maganin abin insha Allah. Allah zai saka miki da gaggawa ma ba da bata lokaci ba wallahi.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, jiya kowa ya ji wakilan Yahudawa a ban ƙasa ECOWAS, wato jiya sun kira gagarumin taro inda suka ce suna kira da babban murya cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina, wato suna ba su haƙuri. Kasatan ƙasar Nijar ita ce tafi yin wato fushi a cikin harkar nan. To su zo a zamna, wato a yi négociation à l'amiable. Bi ma'ana a zo a tattamna, a zo a zamna, wato a yi sulhu a cikin ruwan sanyi, cewa su ECOWAS sun yarda za su ɗage ma ƙasashen guda uku takunkumi automatic. Kasatan ƙasar Nijar, wato za su ɗage mana takunkumi, amma suna da sharaɗi guda biyu. Sharaɗinsu na farko shine wato idan aka tsayar da demokarasiya, to da shugaban ƙasa Tchiani, wato da na Burkina da na Mali, wannan guda ukun ba za su taɓa tsayawa takara ba. Sannan sharaɗi na biyu kuma su faɗi watanni nawa za su yi za su ba da mulki. To wallahi abin da muke son ku sani, ƙalu iksa'u fiha wala tukallimun. Ku ja mana bakinku ku yi shuru, ba mu da alaƙa da ku. Wato takardar da muka tura muku cewa na mun sake ku, wato wannan takardar, wato da wane yare kuke son mu maku, wato don mu gaya muku mun sake ku? In shugabanninmu ba za su iya gaya muku ba, ku faɗa mini ni da wane yare kuke ji, dan ina jin yare ya kai ƙwaya shida, ni zan iya gaya muku. Maciyatan banza, maciyatan wuyi. Yanzu ga abin da ya dame ku a ƙasar Senegal, ga kayan kunyar da kuka yi, wanda ku da kanku 'yan cikinku sun ce an yi kayan kunyar da ba a taɓa yi ba tun da ake a tarihin Afirka. Ga shugaban ƙasar Senegal ya yi shekara 14 yana mulki, lokaci ɗaya yanzu ya hito ya ce ya yayyaga kundin ƙasar gabaki ɗaya, ya ce wucewa zai yi tazarce, ya ce bai shirya haɗa zaɓe yanzu ba. Amma ba ku hito kuka yi magana ba. Abinda kuka ce wato kuna Allah wadai, kamar yadda ni ma nake Allah wadai, haka kuma kuke Allah wadai. Ba wani abin da za a yi ma Senegal, shi kenan, wato ruwa ta sha, wato hannu ya sha na gida.
Ga abin da ya dame ku, ku diba ku ga ƙasar Najeriya, arewaci, kasatan arewacin Najeriya, yanda mutanen nan kuka tsiyata su, baicin kun ƙaƙaba musu talauci, wato yanzu kun wuce, yanzu kuma kun ƙaƙaba musu yunwa. Yanzu kun sa al'ummar Najeriya wato suna wacewa, suna zuwa diga, su ne Nijar diga, wato su ne Kamaru diga, su ne ina ne diga. Kuma digar da suke zuwa yanzu ta wulaƙanci, irin dai digar da ake zagin 'yan ƙasar Nijar suna zowa, wato suna garuwa, suna bara, suna menene, ƙaryace-ƙaryace da kuka dinga yi mana a da. Yanzu ga al'ummar Najeriya ga su yanzu ku kun ƙaƙaba musu wato yunwa, ba wai magana talauci ba, domin al'umma tana iya ta rayu da talauci, to amma ba ta iya haƙuri da yunwa. To yanzu ga ƙasar Najeriya kun ƙaƙaba musu yunwa da ƙarfin tsiya da sunan wannan demokarasiyya. Maimakon ku ECOWAS, tunda ku aka aje akan abin da ya shahi tattalin arziki da sanin damuwar al'umma, ku je ku zamna ku warware ma al'umman nan wannan damuwar da take ciki na cewa ga yanda rayuwa ta kara musu. Ba ku taɓa hitowa ba kuka ce ga halin da Najeriya take a ciki, bari ku je ku taimaka musu saboda an ƙaƙaba ma wato talakawa yunwa, tunda kun ce saboda talakawa kuke yi. Ba ku taɓa yi ba. Ga ƙasar Senegal can yanzu ana yi ta kashe al'umma, ana ta yaƙi, ƙone-ƙone. Wato ku wannan ECOWAS ɗin ba ku je kuka zamna ba, ca kuka yi kuna Allah wadai, kuka kawar da kai saboda Nijar ce damuwarku. To wallahi duk wannan yaƙin da kuke cewa a zo a zamna a yi négociation à l'amiable, duk kuna wannan abin ne saboda Nijar, saboda uranium ko saboda Faransa. Kamfani 3,200 da wani abu sun tsaya a aiki, wato saboda uranium ɗin Nijar. Kayan kunya, ashe har jirgin ƙasan da kuke hawa ƙasar Faransa, wato da uranium ɗin Nijar ake ɗauka ake yin wutai, wato sai a dinga jona ma jiragen ƙasa. Ga jiragen ƙasa nan da yawa yanzu sun tsaya, ga su nan wasu har sun fara hawan kekuna, wasu mashina. To kaɗan ku gani, maciyatan banza, maciyatan wohi. Wato Nijar, wato mutanen nan tsakaninmu da mu da ku sai dai mu ce Ubangiji Allah ka ƙara dammara ku, maciyatan.
A yau ne civilian JTF ta kama ku a bakin daji zuwa cikin dajin Maguzawa da ammunition irin na Bature. Ku daga wane gari kuka shigo kuka zo mana nan Rigasa? Eh? Eh.
Daga Air Force Base.
Daga Air Force Base. Kai kuma daga ina kake?
Ni ma daga Air Force Base nake.
Eh?
Ni ma daga Air Force Base nake.
Kai ma daga Air Force Base. Wannan bullet ɗin wa za ku kai ma?
Sai dai a tambaye shi, shi ya sani, ni ban sani.
Za mu kai ma wani nan a Maguzawa.
Za ku kai ma wani a nan Maguzawa.
Eh.
Shi ma'aikacin gwamnati ne?
A'a.
Ma'aikacin soja ne ko ɗan sanda ko civil defense?
Ba ma'aikaci ba.
To me yake sa ma wannan makamin?
Wallahi, ni mu dai za mu kai mashi dai, ya ce ana buƙata. Mun gansu, mun same su, mun kira shi, ya ce yana so.
Kai Bafulatani ne ko Bahaushe?
Ni Bafulatani ne.
Na ina?
Katsina.
To gashi 'yan JTF, civilian JTF sun kama ka. Kai Bafulatani ne ko Bahaushe?
Ni Bafulatani ne, amma ni na zama a cikin gari.
To, dama ai da ɗan gari akan ci gari. Me kuke da wannan abin nan ɗin?
Ni tsakanina har ga Allah, ni ban taɓa ɗauko wannan abun ba.
Sai yau.
Ni shi ya ce mun yana da wani abokin da zai kai ma, ya ce in zo in raka shi.
An addabe mu da kashe mutane a nan hayin Rigasa. Kerawa, ina ne, ko ina a faɗin jihar Kaduna, hanyar Abuja, hanyar Rijana. Gashi mun gan ku da wani tsohon mashin wanda ba za a siye shi naira 5,000 ba. Duk irin dan kada a gane an ibo wannan abubuwan ne?
Wannan ne ya so mashin, ban san daga ina ya so shi.
A ina ka karɓo mashin ɗin?
Mashin ɗin ɗan uwanmu ne, yana nan ruga a gida.
Na ɗaya kenan. Ku kun fi so a yi ta kashe ma al'umma, a ce gwamnati bata iya aiki ba, hukuma ba su iya aiki ba. Ka ibo wannan makamin kun je ku kai ma 'yan uwanku Fulani. Shi wanda za ka kai ma abin Fulani ne ko Hausawa?
Fulani.
Fulani. A ina suke yanzu inda za ka je ka same su?
A nan Maguzawa.
A nan Maguza. To ga yi Civilian JTF ta kama ku, kuma za ta miƙa ku hannu mafi kusa. Za ta miƙa ku hannun hukuma mafi kusa kamar inda kuka yi wannan abin. Tunda akalla wannan inda zai yi abin nan zai kashe kamar mutane 200 ko 3. Na gode.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.